الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم، والله عليم حكيم. إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض. والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا. وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق، والله بما تعملون بصير. والذين كفروا بعضهم أولياء بعض، إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا، لهم مغفرة ورزق كريم.
Na'am.
والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم، وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله، إن الله بكل شيء عليم.
Allah rama ya zo bakin boda.
ما شاء الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 6 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445. Lissafin nasarar 'yan mishan, yau muna 16 ga watan 3, shekara ta 2024. Bayan Allah suna ci gaba da kawo gudunmuwa ta marayu. Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah ya ci gaba da sawa rayuwarku albarka. Ku taimaki marayu, Allah ya wa 'ya'yanku albarka. Ku taimaki marayu, Allah ya tsare muku 'ya'yanku da zuri'arku bayan rayuwarku. Ku taimaka wa marayu, Allah ya yaye mana bala'in da muke fama da shi a Najeriya. Ku taimaka wa marayu, ku yi makwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aljannar firdaus ranar tashin alkiyama.
sallallahu alaihi wasallam
Hamisu Sumaila, Hamisu Sumaila ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira miliyan 1.
Allahu akbar.
Allah ka saka masa da alkhairi.
Amin.
Allah ka ƙara wa rayuwarsa albarka, ka ƙara wa dukiyarsa albarka, ka ƙara wa zuri'arsa albarka.
Amin.
Akwai Yusuf Abdullahi Hassan. Yusuf Abdullahi Hassan ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ka saka masa da alkhairi.
Amin.
Allah ka yi zuri'arsa albarka, ka yi dukiyarsa albarka.
Amin.
Akwai Umar Salisu Ogbu. Umar Salisu Ogbu ya aiko marayu gudunmuwa naira 50,000. Allah ka saka masa da alkhairi, ka yi dukiyarsa albarka, ka yi rayuwarsa albarka.
Amin.
Wasu mutane su uku sun aiko marayu gudunmuwa 20,000 20,000, naira 60,000 kenan.
Amin.
Ya Allah, waɗannan bayin naka ka san su. Allah ka yi wa rayuwarsu albarka, ka yi dukiyarsu albarka, ka yi wa zuri'arsu albarka, da mu da su da sauran duka. Allah ka haɗa fuskokin mu a fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aljanna ranar tashin alkiyama.
Amin.
Wasu bayan Allah su shida sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 10,000 10,000, naira 60,000. Ya Allah, waɗannan bayin naka ka san su. Allah ka biya musu dukkan bukatun su na alkhairi, ka kare su daga kowane irin sharri da kowace irin musiba. Daga nan akwai Baba Umar Armayawo. Baba Umar Armayawo ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 30,000. Allah ka masa albarka, ka yi dukiyarsa albarka, ka yi rayuwarsa albarka, ka tsare shi daga kowace irin musiba.
Amin.
Daga nan akwai Sarki Hammani da Husaini Group sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 15,000. Allah ka musu albarka.
Amin.
Idan kamfani ne, Allah ka yi kamfanin albarka.
Amin.
Ka nuna musu inda za su zuba jari su ci riba.
Amin.
Inda za su zuba jari a samu matsala su taka shayin aljanu, Allah ka tsare su. Daga nan akwai wasu mutane daga masu naira 200 zuwa 5,000 sun haɗa wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000 da naira 8,000. Ya Allah, dukkan waɗannan kasan su. Allah a tattara su a zuba aljanna firdaus ranar tashin alƙiyama.
Amin.
Daga nan sai nan masallaci an yi gudunmuwar kuɗi naira 15,310. Wata baiwar Allah ta aiko wa marayu gudunmuwa a tamfa turmi 60, shadda turmi 20. Wannan baiwar Allah, Allah ka mata albarka.
Amin.
In tana da miji, ka masa albarka.
Amin.
In tana da 'ya'ya, ka musu albarka.
Amin.
In ba miji, ka bata miji mutumin kirki.
Amin.
Idan kishiya mai zuwa gidan boka za ta shiga gidanta, Allah kar ka ba ta sa'a. Na'am. Abin da aka tara fa 60 da shadda 20.
Na'am.
Allah ya saka wa kowa da kowa da alkhairi.
Amin.
Ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah ba zai daina taimakon ku ba. Akawun na marayu da ake saka gudunmuwa: 0004553753. Zan maimaita: 000 455 3753. Banki Jaiz, account name JIBWIS Orphans and Less Privileged Foundation Abuja. Allah ya saka kowa da alkhairi. Daga cikin yan uwa da suka kawo wa wannan majalisi namu ziyara a yau akwai Alhaji Mai Nasara Isaka Katanga, garkuwar Mai Yama kenan, wanda yake shine ciyaman da NATO na jihar Kebbi. Garkuwar Mai Yama, muna maka maraba da zuwa wannan majalisi. Na san Mai Yama. Na'am, Allah ya kara garkuwa nasara. Na san Mai Yama, daga Jega sai ka hagu. Za ka samu Mai Yama, za ka samu Saran Dosa. Ka wuce Koko, ka wuce Yawuri. In ka ga dama kafin ka je Koko sai ka yi dama, sai ka fada Suru, garin da aka haifi Shaka Bakar Giro Argungu. Daga Suru ka ga dama ka ƙara kai hagu, sai ka fada garin Giro da ake cewa Abubakar Giro. To Giro ita ba a can take.
Na'am. Ramakallah.
Duk Najeriya ba da jihar Gombe ba jihar da na sani kamar jihar Kebbi, saboda mai gida Giro da ana rama Nasiru Gondo da Sheikh Abbas Jega, waɗannan su suka sa da zuwa Kebbi. Allah ya musu albarka gaba ɗayan su.
Amin.
Mai gida kuma Allah ya lulluɓe shi da rahama.
Amin.
Na'am, akwai bayan Allah da suka aiko cewa musu addu'a. Wani bawan Allah ya zo jiya yana cewa taimaka mashi da addu'a. Jami'an tsaro sun bayyana awon gaba da motoci su haka nan. To Allah ya dawo masa da su. In wata ƙa'ida ake so cika, Allah ka bashi ikon cikawa. Allah ka cece shi daga halin da ya samu kansa daga ciki. Bayan haka akwai wasu bayan Allah su ma da suka ce a sanya su a cikin addu'a, suna da bukatu na alkhairi a wajen Ubangiji. Ni ma ina da su. Gaba ɗaya mu Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi.
Ni ma ina da su.
Ana raba ma yake yana ciki. Matsaloli da damuwoyi, Allah madaukakin sarki ya yaye mana, ya yaye wa ƙasar mu baki ɗaya.
Amin.
Na'am, ana raba, ina muka kwana?
وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم والله عليم حكيم.
Kamar Allah raba ya tsallake.
Okay, na'am, haka ne. ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض. تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم.
Wato abin da ya faru jiya da raba a kira'a dai na kamin mu fara tafsiri ya karanta yadda ayoyin duka. To amma wajen tafsiri ba mai sai kan ayoyin ba. To dai ga bakin sai ya karanta wurin sai ɗauka mun buge aiki, a shi akwai sauran aiki.
Gaskiya ne.
Allah ka gafarta mana. Kwakwalwarsa ta riƙe cewa ya karanta wurin.
Kama kalla.
To an kammala yaƙin Badar, ga fursunonin yaƙi an kama. Mun ce an kama fursuna sanadin Quraysh wajen mutum 70. Kuma yaƙin Badar shi ne yaƙi na farko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yi. So a farar safiyar musulunci shi ne yaƙi na farko da aka yi. Ba taɓa yin yaƙi ba balle a san in an kama fursunonin yaƙi ya za a yi da su. To yanzu ga an yi yaƙi an kama fursunonin yaƙi, to kaka za a yi da su?
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai kira mitin da shura. A zo a haɗu a shawara, a ga ya ya kamata a yi da wayannan fursunonin yaƙi. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara ba wa dama ya magana shi ne sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Daga nan za a gane matsayin sayyidina Abubakar a wajen wa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace Abubakar, me zaka ce? Abubakar ya ce, ya Rasulullah, waɗannan mutane ne ba wasu ba ne, ƴaƴan bafanninka ne da danginka waɗanda suka ƙi su yi imani da kai, suka matsa maka lamba, ka baro su ka dawo Madina. Wannan bai ishe su ba, suka biyo ka domin su yaƙe ka. Allah ya nuna masa su kai annabi shi ne ya baka nasara a kansu. Saboda haka shawara ta, ya Rasulullah, saboda zumunta kada ka kashe su. A maimakon haka kowa a cikin su a ɗora masa haraji da zai biya ya fanshi kansa, kowa a cikin su.
Gwargwadon girmansa, gwargwadon matsayin shi. Yanzu daular musulunci sabuwar gwamnati ce, tana da buƙatar ƙarfin tattalin arziki. Kuɗaɗen da za mu karɓa da sunan haraji, za mu sai makamai. Ya Rasulallah, yanzu daga wannan yaƙin da muka yi, duka dokuna uku muke da shi, babu dokunan da za a yi jihadi. Waɗannan kuɗaɗen za mu yi amfani da su mu sayi dawakai, tun da jihadin nan da an fara ba ƙarewa zai yi ba. Mun ƙara wa gwamnatin musulunci ƙarfi ta fuskar tattalin arziki da ta fuskar soja da makamai, an samu ci gaba. Waɗanda ba su da kuɗin da za su fanshi kansu, idan sun iya rubutu da karatu, kowa mu tattaro yaranmu gwargwado, wace to ga yaranmu guda 10, in ka koya musu rubutu da karatu ka fanshi kanka. A lokacin literacy yana da tsada, waɗanda suka yi rubutu da karatu yan kaɗan ne. In ba kana da gata na gaske ba, ba za ka yi rubutu da karatu ba. Ya ce a cikinsu akwai waɗanda mun san su sun yi rubutu da karatu, sai mu sa su karantar da 'ya'yan su fanshi kansu. Mun ƙara ƙarfafa gwamnatin musulunci educationally. Ya ce ya Rasulallah, su kuma idan ka musu afuwa, wataƙila kuma daga baya Allah maɗaukin sarki ya cusa musu imani, su ma su karɓi kalmar shahadar, su ƙara dawowa mu haɗu da su mu ɗauki addini nan sai mun kai shi ko ina a duniya. Ya ce wannan ita ce shawararsa. Ya yi wannan shawara tsakaninku da Allah, ta fito daga mutum mai dogon tunani ko ta fito ba? Manzo Allah ya ce to na ji shawararka. Kai fa Umar, bai shawararka? Ya ce ya Rasulullah, inni la ara ma ra'a Abu Bakr. Ni abin da Abu Bakar gani, ni ba shi da gani ba. Shi ya kalli abin ta fuskar a ƙara wa gwamnati musulunci ƙarfin tattalin arziki da makamai. To duba ta nan na kalla ba. Sai ina ka kalla ya kai Umar? Ya ce ni ina ganin dama ce muka samu da za mu nuna wa duniya ya muka ɗauki wannan addini, da wasa muka ɗauke shi ko da gaske muka ɗauke shi. To ya kake so a yi? Ya ce mu amfani da wannan dama ya Rasulullah, mu gwada wa duniya mu ba mu da alaƙa da kowa sai ta musulunci. Maganar ɗan uwanmu ne, danginmu ne, haka da ɗan uwanmu ne, danginmu ne, amma dai kafirai ne. Tun da kafirai ne, mu gwada wa duniya mu alaƙa tsakaninmu shine la ilaha illallah. Duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah shine namu, ko ba mu taɓa ganin shi ba. Duk wanda ya yaƙi la ilaha illallah, ko cike ɗaya muka fito da shi, to mu kuma ba ragi, ba sanayya, ba ɗaga kafa, forward ever, backward never. Aka ce to ya kake so a yi? Ya ce kowa cikin mu a dubi cikin fursunonin da wane ne ɗan uwan shi, sai a bashi ɗan uwan nashi, ya sa takobi da kansa ya sare kan ɗan uwan nashi. Duniya ta ji cewa kowa cikin mu shi ya sare kan ɗan uwan shi da kansa, sai a gane babu da ɗan uwa sai musulmi. Wannan zai sa duniya ta shiga taitayinta. Duk wanda zai zo ya yaƙe mu ya san me ya zo zai tarar. Ya ce ya Rasulallah, ga sai na Aliyu, ga ɗan uwan shi Aqil, yana cikin Ahlul Baiti, an kawo shi fursuna, a ba Aliyu takobi ya sare kai shi. Ya Rasulallah, ni ma ga wani da wani ɗan uwana ne na jini, duk kun sani, amma takobi filla kawo su. Sai na Abubakar a zaɓo ɗan uwan shi a ba shi filla kawo su. Duka mu zubar da jinin su a nan filin Badar, babu son kwandala, mu sare kawunan su kawai. Ni wannan ita shawara ta. In sai na Umar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to mun samu ra'ayi guda biyu, a dakata haka. Wasu ruwayoyi an ce an ba Mus'ab bin Umair dama. Manzo Allah sai tashi shiga. Bayan ya yi tunani ya aura, manzo Allah ya sake fitowa. Ya kalli sai na Abubakar. Ya ce kai sai na Abubakar, Ka yi kama da Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya ce rabbi inna
رب إنهم رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
adlalna kasiran. Yace kai sai da Abubakar ka yi kama da Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya ce rabbi ya Ubangiji innahum lalle wa'annan adlalna kasiran minan nas, sun batar da mutane da yawa. To amma ya Allah fa man tabi'ani, wanda ya bi ni, fa innahu minni, to wannan yana cikin jama'a ta, ya zama nawa. Wa man asani, wanda kuma ya kafirce yake bi ni, fa innaka ghafurur rahim.
غفور رحيم.
Ya Allah kai mai gafara da mai jin kai. Wannan shine magana Annabi Ibrahim a Qur'ani mai girma. Annabi Ibrahim yana da sassauci ko bai da sassauci? Yana da sassauci. Yace har yanzu sai da Abubakar kai kama da Annabi Isa, wanda a ranar tashi alƙiyama in qala Allah ya Isa Ibnu Maryam anta qulta lin-nasi
إذ قال الله وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق. إن كنت قلته فقد علمته. تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك. إنك أنت علام الغيوب.
Mu je gaba, mu je gaba.
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد.
To ka zo.
إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم.
Allahu akbar. Ranar tashin alkiyama kenan Allah zai zo da Annabi Isa dan Maryam.
نعم.
Za a tambayi Annabi Isa: a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah? Kai ne ka gaya wa Kiristoci su riƙe ka kai da mahaifiyarka a matsayin alloli guda biyu kuma bayan Allah, cewa Allah uku ne, Allah Uba, Allah da Allah Ruhu mai tsarki? Kai ka sa su? Qala, sai Annabi Musa Isa ya ce subhanak. Abin da zai fara faɗa ke. Tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah. Ya ce ma ya kuru a matsayina na annabinka, ai ko kusa bai dace da ni ba an aqula ma laysa li bihaq, in faɗi abin da ya tabbatar da haƙƙi a kan shi. Ni dan aika kuma yi da'awar Allah ta kaka za a yi wannan ya Ubangiji. Ma'ana ba ni na sa su ba. Sai ce ne ana qula ma laysa li bihaq.
إن كنت قلت
In kuntu qultuhu faqad alimta. Ya Allah, in har na faɗa, ai ya Allah kai ka sani, ko ba sani ba?
Na sani.
Ta'alau ma fi nafsi, ba abin da na faɗa ba ma, abin da ke cikin raina ma ya Allah kai ka san shi. Wala a'lamu ma fi nafsi, amma ban san abin da ke cikin zatin ka ba ya Ubangiji. Sai ce ne ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsi innaka anta allamul ghuyub. Lalle ya Allah kai ne allamul ghuyub. Wannan allam siga mubalaga ke, siga Mubalaga.
Mubalaga.
Ita wannan kalma a Qur'ani gaba ɗaya ta huɗu kai ta. Allah ya siffanta kansa da siga mubalaga a fagen ilimi. Innaka anta Allah.
Na'am.
Kai ne mai tarin sani, sanin daban da kai ba wanda ya san iyakar shi na alguyub, abubuwan da suke ɓoye.
Annabi Isa yana yi wa ubangijinsa bayani, sai ce: "Ya Ubangiji, ma qultu lahum, ban gaya musu komai ba, illa ma amartani bihi, sai abin da ka umarce ni da shi." Menene abin da ka umarce ni da shi in gaya musu? Shine an ibudullaha rabbi wa rabbakum, ku bauta wa Allah Ubangiji na Ubangijinku. Kenan shi ma Annabi Isa ya yi da wani ne ubangijinsa?
Allah.
Allah madaukakin sarki. Su ma wane ne Ubangiji su? Allah madaukakin sarki. Kenan ya kamata a bautawa?
Allah.
Wanda ya kamata a bauta shi ne Allah madaukakin sarki. Shine ma qultu lahum illa ma amartani bihi an ibudullaha rabbi wa rabbakum. Yace wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim.
alaihi
Ya Allah, ni mai shaida ne a kansu lokacin da nake raye a cikin su, amma falamma tawaffaitani, yayin da ka karɓe ni, ban san abin da suka yi ba, kunta anta raqiba alaihim, ya Allah, kai ne mai kiyayewa a kansu a daidai wannan lokaci, wa anta ala kulli shay'in shahid, kuma ya Allah, kai ne shaida ne a bisa dukkan komai. Sai Annabi Isa ya wata magana da saboda ita manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta sai da Abubakar da Annabi Isa. Wata magana ce wannan? Sai ya ce: "In tu'azibhum, ya Allah, waɗannan idan ka azabtar da su, fa innahum ibaduk, ya Allah, bayinka ne, ba wanda yake ce dan ne, ba wanda yake hana. Wa in taghfir lahum, ya Allah, in ka gafarta musu kuma, fa innaka antal aziz, kai al aziz ne, kowa ya san saboda rahama ne ka gafarta musu, ba sun gagare ka sun fi ƙarfin ka ba.
Na'am.
Kuma al hakimu, kai mai hikima ne, idan ka yafe musu, ya Allah, kai ka san hikimar da ta sa ka yafe musu.
Na'am.
Annabi Isa ma yana da sassaucin ra'ayi ko bai da sassaucin ra'ayi?
Ana da shi.
Yana da sassaucin ra'ayi. Sai ya kalli sai na Umar ya ce, amma kai Umar, kai kuma kai kama da Annabi Nuhu. Wa qala Nuhu rabbi la tazar ala al-ardi.
وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
Why?
إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
Annabi Nuhu shi da ya ɗebo ta da zafi sosai. Yace rabbi, ya Ubangiji, la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara. La tazar, kakka bari, ala al-ardi, akan wannan ƙasa, dayyaran, wani mazaunin gida, wani wanda zai ce ga gida yana zaune a ciki. La tazar min al-kafirin, daga cikin kafirai, kar ga ko guda ɗaya Allah. Rabbi, ya Ubangiji, la tazar, kar ka bari, alal ardi, akan ƙasa, dayyaran, wani mazaunin gida, min al-kafirin, daga cikin kafirai. Allah, ka halakar da su gaba ɗaya, a musu kurin kus, kowa ya huta. Me yasa? Yace innaka, lalle kai ya Ubangiji, in tazar har ka basu, yudillu ibadaka, za su gaba da batar da bayin ka ne. Wala yalidu, kuma za su haifi kowa ba, illa fajiran kafara, face kafiri fajiri. To dan me za a basu? Ya Allah, a share su gaba ɗaya kawai. Manzo Allah ya ce, to kai Umar, kai kama da Annabi Nuhu.
Annabi Nuhu.
To amma a babin karɓar shawara, na karɓi shawara Abubakar. Kada a kashe su, a karɓi fansa. Yadda aka yi aka karɓi fansa kenan.
Na'am.
Yadda aka karɓi Fansa.
fansa.
Mus'ab ibn Umair ya ga wani ba ansari ya kamo ƙanishi, ƙaninsa da uwarsa ɗaya, amma kafiri ne. Shi ya zo yaƙi wajen Annabi, shi kuma ƙanin ya zo yaƙi ta wajen kafirai. Wani musulmi ba ansari ya kamo shi, sai ya gansu. Yana ganin shi sai ce ba ansarin, ya kai ɗan uwana, shudda ya dahu, ƙara ɗaura hannunsa gamgam. Uwarshi tana da kuɗi, ta biya kuɗi da yawa. Yana ba ba ansari ta ansa. Sai ƙanin da ke ce, a'a, yanzu kana ɗan uwana, kuma yau kai kake faɗa wa bare ya ƙara cutar da ni, ya karɓi fansa? Wani irin addini ne wani addini naku? Ni ɗan uwanka na jini.
Misali ne Umar ya ce, eh, ba shakka kai jini ya damu da kai, amma kai kafiri ne, ni musulmi ne, ba yan uwantaka tsakanin mu. Wannan da ka gani da a nan gari da muka haɗu da shi, to shi ne ɗan uwana, kai ba ɗan uwana ba ne. Yace ƙarɓar da shi da igiya sosai ka ja ka tafi da shi. Wannan shi zai gwada maka yadda sahabbai suka ɗauki addinin musulunci. Mu yanzu ba yan uwantaka ta jini ba ma, ƙabilanci kawai na iya saka kware wa musulunci baya. Ga abin da shi zai amfani musulunci, ya ce to ai ba shi ne damuwan ba, ka gani shi wannan ko ba komi ƙabila mu ɗaya da shi, gara mugun da ka sani da mugun da baka sani ba. Ba ka da hankali, baka san musulunci ba. Alaƙar da ake so ka fara gabatarwa kullum ita ce alaƙa ta me? Ta musulunci. Wannan shine sirrin da yasa sahabbai suke nasara. To yanzu aka karɓi fansa, washe gari sai na Umar ya zo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta mishi tare sai na Abubakar suna kuka. Yace me yasa ku kuka ya Rasulullah? Ni ma ku gaya mun, idan abin ya shafe ni, ni ma in zauna mu yi kukan tare, in bai shafe ni ba saboda biyayya ta musulunci in zauna in taya ku. Manzo Allah dai kai kalle shi, ya ce hukuncin da muka yi jiya na karɓar fansa ba shi Allah ya goyi baya ba, Allah ya goyi baya hukuncin da kai da ya kai Umar. Yace a shawarar da muka yi, shawarar ka Allah ya karɓa, ni za ka yi shawara Abubakar, kai kuma Allah ya karɓi taka. Yace ya Rasulullah, shawara ta Allah ya karɓa. Manzo Allah ya ce ƙwarai, shawara ta Allah ya karɓa. Sanar da kai ya ce Qur'ani ne ya sauka. Sai karanta ayat da Allah ya karanta mana yanzu.
ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض.
Allah ya ce ma kana lin nabi, bai dace ga wani annabi ba, an yakuna lahu asra, ya kamo fursoni yaƙi kafirai, ga su fursoni yaƙi an kawo, hatta yuskina fil ard, sai ya zubar da jini a ƙasa insha Allah, sai ya zubar da jinin su. Ba magana karɓar fansa ba ne. Waɗannan maƙiyan Allah ne, maƙiyan manzon Allah, maƙiyan musulmi, sun zo su murmushe musulunci, Allah ya ba ku nasara akan su, ko kama su, a zubar da jinin su ƙasa in ji Allah. Sai Allah ya ce ne
تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة.
Ku kuna tunanin ku karɓi wani mataki na duniya da ku ƙarfafa gwamnatin musulunci, ba wai da muku ku ci ko ya amfane ku ba, ku da wannan da ku ne ku ƙara tattalin arziki ko na addini da musulunci. To akwai abin da fi wannan muhimmanci, shine wallahu yuridu al-akhirah. Shi kuma Allah lahira yake kallo, ita yake nufi, in ji Allah madaukakin sarki. Sai Allah yake
والله عزيز حكيم.
Sai Allah yake wallahu, lalle Allah azizun, mabuwayi ne, hakimin ko mai hikima ne. Da Allah shawarwa aka karɓa?
Ta Umar.
Shawarar sai na Umar ita ce mawafaka da abin da Ubangiji yake so aikata. To me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Abubakar kuka? Aya ta gaba sai Allah yake
لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم.
Allah ya ce laula kitabun, ba domin wani littafi ba, min Allah, daga wajen Allah, sabaka, da ya rigaya, lamassakum fi ma akastum azabun azim, da azaba mai girma ta shafe ku saboda wannan kuɗin da kuka karɓa a matsayin fansa, inji Allah.
فيما أخذتم
Abin da yasa Allah bai sauko da azaba ba shine akwai wani littafi na Allah da ya rigaya, wannan littafin da Allah shi ya ɗauki bele. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Allah ya kawo wannan azabar, ba wanda zai kira daga wannan azabar sai na Umar. Da Allah ya kawo ta. Amma me yasa Allah bai kawo ta ba? Saboda akwai littafin da ya rigaya. Menene littafin da ya rigaya? Menene littafin da Ya rigaya.
Ya rigaya?
Malamai sun yi maganganu akan littafin da ya rigaya. Wasu malamai suka ce littafin da ya rigaya shine magana Allah madaukakin sarki inda yake magana da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fa bima rahmatin min Allah linta lahum
Na'am.
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
A wata ayar ya ce wa amruhum shura.
وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون.
Malamai suka ce wannan shine littafin Allah da ya riga. Allah yake fa bima rahmatin min Allah linta lahu, saboda rahamar da Allah madaukin sarki ya maka ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa ka zama mai saukin hali a wajen hulɗa da sahabbanka. Allah ya ce walau kunta fazzan ghalizal qalbi, da ka zama mai fushi mai kaushin hali, har da kai annabi ne, la faddu min hawli, da sun wato sun barka. Saboda haka sahabbai ko sun yi kuskure, ya Rasulullah, fa afu anhum, kai musu afuwa, wa saka ka roƙa musu gafara. Sai Allah ya ce wa shawirhum fil amri, in an zo lamarin yaƙi kai shawara da su, in an zo lamarin yaƙi kai shawara da su. Ba dole ne ka karɓi shawara ta su ba, amma dai kai shawara da su. Bayan ka gama sauraron shawarar, kai za a zamta, to yanzu kai ne kake da right na decision making. Shi shugaba abin da aka yi ta masa ya nemi shawarar abokan aiki, amma Allah bai nuna masa sai aiki da shawarar su ba. Kar ka ce mun ba da shawara, mun ba da shawara, aiki da ita, saboda haka, saboda haka ne. Wa yake maka Allah dole shugaba dole sai aiki da shawara? Ai ba ka kadai da mai ba da shawara ba. Masu ba da shawara suna da yawa ko ba su da yawa?
Suna da yawa.
Wata kila da ba karɓi taka ba ta yi aka karɓa. A in an zo lahira shugaban ne Allah zai fara tambaya, shi yasa shi ke da right na making decision. Shi yasa sai aka ce fa iza azamta, ba ce fa iza azamtum ba. Ba ku ke da haƙƙin zartar da ƙuduri ba. Wa ke da haƙƙin zartar da ƙuduri? Shine shugaba. Aka ce manzo Allah in ka zartar da ƙuduri cikin shawarar da aka baka nan, fatawakkal ala Allah, to ka dogara ga Allah. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin, Allah yana son masu dogara gare shi. A wata aya Allah ce wa
والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون.
Allah ya ce wallazina stajabu li rabbihim, waɗannan da suka ansa kiran ubangijinsu, suka ansa ubangijinsu, wa aqamu salata, kuma suka tsaya da sallah, wa amruhum shura bainahum, sannan lamarin su ya taso shawara suke yi tsakanin su, wa mimma razaqnahum yunfiquna, sannan suna ciyarwa daga abin da muka azurta su da shi. To Allah ya riga ya ba annabi daman yayi ne yayi shawara tare da sahabbai. Annabi kafin ya zartar ya yi shawara da sahabbai ko bai shawara da sahabbai ba? Ya yi shawara da sahabbai. Saboda haka yasa Allah bai kawo azaba ba. Saboda akwai wani littafi daga wajen Allah da ne da ya rigaya. Magana ta farko kenan. Magana ta biyu, wannan littafin da Allah ya riga, littafin Allah da ya rigaya shine Allah ya alƙawari matuƙar annabi yana cikin sahabbai Allah ba zai saukar wa sahabbai da bala'i da musiba ba.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم.
Gaskiya ne.
وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Allah madaukakin sarki ce Allah bai kasance zai azabtar da su ba wa anta fihim, alhali kana cikin su ya Rasulullah. Saboda annabi yana cikin al'umma, Allah ba zai azabtar da al'umma ya turo mata musiba ya halakar da ita ba, Allah ba zai yi wannan ba.
Allah.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kaji annabi da duniya ba taba ganin halitta irin shi mai daraja a wajen Allah ba. Allah ce wa kana lahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruna. Allah bai zama zai azabtar da su ba alhali suna ne suna istighfari. Matuƙa al'umma tana istighfari, Allah ba zai azabtar da ita ba. Kenan sai da annabi yana raye yana cikin sahabbai, annabi shi ne babban security sahabbai. Allah ba zai turo musu bala'i ba. Dan gata yana ciki. Bayan Allah ya karɓi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, security da ya sanar da shi da istighfari. Matuƙar muna istighfari, Allah ba zai ne ba, ba zai turo mana bala'i ya harkar da mu ba. Kenan daga cikin abin da zai cece mu da bala'o'in da al'umma take ciki shine istighfari. Ba ka ce astaghfirullah kai ba, ka.
Ka tuba, astaghfirullah wa atubu ilaika.
Na'am.
Ka tuba zuwa ga Allah. Gaba ɗaya mu tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki.
Allahu
In yau muka tuba zuwa ga Allah, sabon da muke muka daina, muka ta istighfari, duk bala'in da kuke gani na Allah zai janye shi. To amma yanzu ma'aikatan gwamnati sata, ƙarya nake? Ɗan siyasa, ka ji mutum ya kamfaci tiriliyan kaza, tiriliyan, me za ka da ita? In ba don Allah ya ɗage ma albarka ba, me za ka da tiriliyan? Ka kai ta ina kai ne?
Wallahi.
Tiriliyan fa idan aka sa 1, sai an sa zero 12 kafin a samu tiriliyan. Zero 12. Wannan miliyan ne da ba kowa taɓa ganin irin ta ba, ba kowa taɓa ganin miliyan ba. Miliyan miliyan sai ka tara guda 1000 ta baka biliyan 1. Miliyan miliyan 1000 za ka tara ta baka biliyan 1. To biliyan biliyan sai ka tara 1000 kafin ta baka tiriliyan 1. Amma mutum mai ya saci tiriliyan 4.7. Ka ji munafikin Allah da ɗigo bakwai. Ɗigo bakwai ɗin kare aka raba mutane jiha guda ishe su. Duk Abuja na aka raba ɗigo bakwai ɗin da kowa ya samu jari ya sha. Wanda bai da gida zai yashi da kai shi, mara mota zai saya, mara jari zai yi jari, goro zai yi aure, bazawara za ta samu inda za ta shiga. Ɗigo bakwai kawai. Mutum da ya kwashe su gidan wa zai kai su? Wannan mahaukaci ne kowa mahaukaci ba?
Tubura.
Ina zai kai shi kuɗin? Ko amma wani zai ka samu mutum ya kai shekara 50 ko ya kai 60 ko 65 ko 70. Ko mutum ya kai shekara, annabi ya ce ba ma kowa ke kai 70 ba, in kai ka tsallake 60 ka gode wa Allah, kana zuwa 70 za a jure ka. Wa amma mutum ya kai shekara 70 har da biyu, shi ne yana cikin injury period ne. Ya amma haka wai sata yake yi, sata yake yi. Wani zai da kuɗin, wani nan gaba zai dawo gida ya fara cin kuɗin. Kai wani jini ne kururu.
Ƙwarai kuwa.
Larabawa suka ce hauka department department ne. A wanda ba sai ya faɗa maka a cikin mahaukata akwai department da yake ciki ba. Mutum da mata huɗu yana zina. Da goro da mata ka ce ai ba masara ne kai sha'au. Duk da haka wata zai je. Shi ma ɗan ba masara. To da mai wannan mata riga riga har guda huɗu a cikin gida. Amma ba za ta Allah wani bai sha'awar su sai ya zo ya yi zina. Ba ma zina da take ba ta haushi ba da arniya. Ba ta wankan janaba. Ba ta wankan haila. Ba ta tsarki. Ta yi fitsari ta tashi ta sa tishi duk ta goge ta dagula wurin. Amma wani shi ne mahaukaci. Shi ne dole sai ya shiga wuta. Matansa masu tsarki, masu sa hijabi, fatar jikinsu ma ba iri ɗaya bace. Matan da take sanya hijabi, wannan zafin hijabin gyara musu fata yake yi. Fatar ta very soft and smooth. Wannan da kuke ganin ta kan hanya ta bar kwabrinta a waje yana walƙiya, wallahi overdose ta na ba su. Da za ka kama kafar yadda ka san azara haka kafar da take.
Taimaka.
Tana wari, ba janaba, ba haila, shadda kasuwa. Abubuwan haushi da da wani gama zina da ita, jiya ma wani yayi, shekaran jiya ma wani yayi, shekaran jiya can ma wani kazani da yake kwana, shekaran jiya wancan ma akwai wani kazani, wancan ma akwai wani kazani, akwai kazani, kazani, kazani. Irin da aka yi baro matan sai zo kuma sai ya yi shi ne sai ya je wuta.
Allahu Akbar.
To akwai wanda ba shi duka macen ma shi ya wuce nan, wannan duk tsohon yayi ne, shi ba nake yi da shi ba da zai abin sha'awa jikin namiji. Ƙato da ƙonar kansa sai ka ce guri da aka gurgure. Wani musiba da wannan. Akwai wanda yana yin luwaɗi tare da wani matashi, wai saboda yake samun luwaɗi da shi, in zai tafi umra shi mai gidan, wai sai matashi ya yi masa kashi a hankici an kulle ya bushe ya tafi da shi. Idan jarabar ya yi luwaɗi da ya ta kawo sai masa yana kusan ɗakin Ka'aba fa, Wasu ya ɗauko ɗan rinka sun su nawa, sai ya tuna da wani kashin sanda yake luwaɗi da shi. To a lokacin ne zai ji ɗan dama dama ya ji ya ɗan. Da Allah ya hauka ce ko bai hauka ce. Ran da muke wa'azin ƙasa a Mali, da dama daga cikin suna nan, ake sanar da mu an kama wani a cikin garin Katsina a masallaci yana luwaɗi da sabon musulunta. Luwaɗi da sabon musulunta a masallaci. Wai sai da je ɗakin Allah nan zai, Allah duk abin da za ka yi gani a ɗakin ka. Mata cin amanar mazaji. Wanda wata mata take ce malam ka taya da addu'a. Nace mene ce kawai na da mun fara tari na ce wasu bana da kuɗi suka kai dariya. Su ce in ban da ke sakar banza, wannan kyakkyawan biri da Allah madaukakin sarki ya miki har ki zauna baki da kuɗi. Wallahi za ki ba da haɗin kai. A daren da akwai wanda za mu haɗa ki da shi, ko minti 30 kika bashi, ba za ki tashi daga gurin ba sai an baki miliyan 2.5. Wasu suna nan sun zo sun saci kuɗi sun tara. Su kuma aikin su kawai zina, ba za su zina ba sai da mata aure. Wai mata auren ma su son mai goyo. Wani irin masifa ne wannan? Ko kuce Allah ba zai turo masifa a Najeriya ba? Allah kar ka kama mu da abin da wawaye cikin mu suka aikata.
Amin.
To malamai suka ce kasancewar Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
To amma malamai suka ce magana da tafi ƙarfi ita ce magana ta uku. Kitabun min Allah sabaqa shine Allah ya halatta muku cin ganima. Allah ya halatta muku ne cin ganima. Wannan fursunoni ne kuka kamo ai a matsayin ganimar yaƙi ne.
Na'am.
Kuka sa suka biya fansa. To albarkan Allah ya halatta muku ku ci ganima kamin ku aikata wannan, shi yasa Allah bai aiko muku da halaka ba.
Na'am.
Malamai suka ce to wannan magana lalle za a yi kuma hukunce hukunce da yawa kansu. Abin da suka karɓar dama Allah ya halatta musu. Saboda wannan sai aka ce ne ba za a halakar da su ba. Eh? Mazinaci ne kawali ya kawo masa mace ya zina da ita. Aka sa aka kawo ta ba wutar lantarki da daddare. Yana cikin zina da ita sai aka dawo da wuta. Duk wanda zai sai ya ce matar shi ce. Amma ba shi ba bai san matar shi ba ce. Ita ba ta san Mijinta ba ne.
mijinta ba ne.
To ya za a da shiga wasu haddi? Za mu haddi ko za mu haddi ba? Malamai suka ce ba za mu haddi ba.
Na'am.
Saboda ne? Saboda sahabbai da suka karɓi fansa ko?
Na'am.
Shawara suka karɓi fansar, ba nasi ne suka dogara da shi ba. Suka karɓi fansa. To ashe dama Allah ya halatta musu su ci ganima.
Aya.
Saboda abin da suka aikata, eh? Ashe already an halatta musu. Tun da already an halatta musu, halaccin sai ya cece su. Ita wannan mata da wannan miji, dama Allah ya halatta musu kwanciyar aure ko ba halatta musu ba?
Halatta musu.
An halatta musu. Su sun ɗauka suna yin crime ne. Ashe abin da suke yi ba crime ba, da aka ce ba za a musu haddi ba. Amma alƙali yana iya musu ta'ziri. Yana iya musu ne?
Ta'ziri.
Ta'ziri. Saboda abin da suka shirya za su yi mara kyau ne. Domin a kare nan gaba.
Na'am.
A kare ne nan gaba. Mutum ne ya tashi, azumi ya kwakwale shi, sai ce wallahi ba zai iya daurewa ba. Sai buɗe firi, sai ɗauko ruwa, sai da ya sha ya ƙoshi, da duba sai gashi ma rana ta fara tunda. Amma shi ya sha ruwan da niyyar karya ne azumi. To amma sai rana ta yi ne?
Ta riga ta faɗi.
Ta riga ta faɗi. Ya azumi shi ya yi ko bai ba? Ya yi, saboda shi ma ya kama da wannan hukunci.
Na'am.
Abin da ya aikata dama yi ne, an halatta masa, shi ne bai sa yi ba? Bai san halatta musu ba.
Na'am.
Ba sai fa gane wannan. Kai da kaga mutum da kuɗi a leda sai ka zo da gudu ka ɓaci.
Ka danna da gudu aka bi ka, da kyar aka kama ka. Ana duba sai a ga shi Alhaji Tanko, Alhaji Tanko, eh, to ai da ba kuɗin ka ne da na ta'ala yake in kawo maka. Za ku da Alhaji Tanko ne za ku tashi ba? Me yasa ba za ku tashi ba? Saboda da kuɗin da wani ne yawa, ashe abin da ya so ya aikata shi da ba sai Allah ya riga yi wa ya halatta mashi. To duk wannan ba za a yi haddi a kansu ba.
Na'am.
Ba haddi a kan irin waɗannan, sai dai ne ta'ziri, saboda nan gaba kada ka sake a tantin inda zaka je ka fara cikin abin da laifi ne.
Na'am.
Allah ka gafarta mana.
Na'am.
Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.